Karuwanci ko siyasa.
Hargitse da kokawa da sauri ya ce, "Subhanallah, Garba, kashe mota." Garba ya kashe mota da sauri, ya buɗe motar ya fito, wanda ya yi daidai da lokacin da Wasila ta samu nasarar ƙwatar.
Za mu ɗora a kashi na huɗu. To idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Aminiyarku, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Wanda ya yi daidai da lokacin da Wasila ta samu nasarar ƙwatar kanta daga hannun Goga. A jigace ta iske inda yake tsaye, ta afka kansa ba tare da ta sani ba. Ya yi saurin dafe bayanta da hannunsa guda yana kallon Goga ya dumfaro gurin. Yana isowa ya kai masa ƙwaƙƙwaran naushi da hannunsa guda. Ba tare da ɓata lokaci ba Goga ya zube a gurin, hancinsa na zubar jini. Yaran Goga na hango ogansa a kwance a ƙas yana matagugu sai suka ranta a nakare. Kowannensu na neman mafaka, a tunaninsa jami'an tsaro ne suka yi basaja a gurin. Uwani da Rashida suka iso gurin hankalinsu a tashe. Uwani faɗi take, "Shegu tsinannu 'yan iska. Kawai mu samu kuɗinmu da ƙyar su biyo dare su ƙwace. Ai gaskiya ɓarawo bai yi ba." Ahmad ya ɗan ja jikinsa kaɗan ganin ta daina rawar jikin da take yi. Ya ɗan tsira mata ido, fuskar ta na kallon ƙasa. Ta kasa ɗago kanta har yanzu da akwai firgici a tare da ita. Sosai ta tsorata da Goga. A duniya babu abin da take ji da shi kamar budurcinta. Rashida ta ƙaraso inda take tsaye tana miƙa mata hijab ɗinta, ta karɓa ta zura. Uwani ta ce, "Amma dai babu abin da ya yi miki ko?" Ɗaga kai kawai tai tana goge fuskarta. Ƙamshin turaren da mutumin ke yi shine ya addabe ta, tana jin kuma kamar ta san mai irinsa. Muryarsa ce ta daki dodon kunnenta wanda ya sa ta yi saurin ɗagowa, sai ta ga ya juya yana tafiya. Bayan shi kawai ta kalla ta gane shi. Ahmadu, Ahmadu ne. Garba ya ce, "Yallaɓai ya ce ku shigo motar sai mu ajiye ku a gida. Amma yana da kyau ku daina tafiya irin wannan ku kai dare, kasancewar ku mata akwai ɓata gari a ko'ina za su iya cutar da ku." Wasila ta ɗago kanta tana kallon Garba, ya kalle ta da mamaki. Sai yanzu ya gane su. Su ne ashe. To anya ma kuwa yallaɓai ɗin ya gane su? Uwani ta hau ɗaukar kaya ta nufi motar. Garba ya ce, "Ɗan dakata tukunna." Motar ya nufa ya tarar da shi a kishingiɗe idanunsa a lumshe. Wata irin kasala ce ta dabaibaye shi sakamakon rungumar da yarinyar ta yi masa. Duk ta goggoga masa nonuwanta a ƙirjinsa. Tsigar jikinsa sai wani irin miƙewa take. Sanyi sanyi ma yake ji, burinsa ya isa gida ya kwanta ko ya samu sauƙi. Sa Garba ya kira sunan shi yana ranƙwafo da kansa. Ya buɗe limsassun idanunsa yana kallonsa ya ce, "Shin ka gane ta kuwa? Na ji ka ce su shigo mota. Yarinyar nan ce fa mara kunya wacce ta zage ka ɗazu gurin kamfen." Ya tsira a Garba ido yana kallon shi da mamaki a tare da shi. Garba ya ce, "Ai da kana gurin kasa ɗago fuska tai saboda ita ma ta san bata kyauta ba. Sai bayan ka bar gurin ne ta ɗago fuskar nan na gane ta." Jim na minti 2 kafin ya ce, "Ƙyale ta kawai, shigo da su mu je. Dare na yi, ta ci albarkacin abokanan tafiyarta." Garba bai yi tsammanin haka ba saboda ya san halin ogan nashi, baya barin bashi. Babu shakka yarinyar nan na samun dama a gurin shi. Wasila kam masifa ta hau yi wa su Uwani, wai lalle ba za su shiga motar ba. Saboda tsananin kunyarsa take ji, ta sa ta ce dole su ɗauki kayansu su ƙarasa da ƙafa. Ai sun kusa isa gida, babu yanda za su yi da ita. Suka ɗauki ledojin suka hau tafiya fakan fakan. Garba ya ci musu yana faɗin, "Yallaɓai ya ce ku shigo mu je ku kawo kayan." Ya hau karɓar na hannun Rashida ta sakar masa don dama ita ta riga da ta gaji. Tsoron masifar Wasila take ji. Uwani ta kalli Wasila da ke ci gaba da tafiya ta ce, "Haba Wasila, ki tsaya mana a taimaka mana, kin san fa kafin mu je gida mun galabaita. Gashi kin san ina da ciwon ƙirji, idan ya tayar min kamar zan mutu." Ta ce, "Tunda dai kun nace sai mun shiga mu je, amma meye saura a nan? Mun kusa zuwa 'yan babura fa." Rashida ta ce, "Eh, duk da haka dai Anti Wasila, ai ragi ragi ne." Shiru ta yi musu ta bi bayan su. A zahirin gaskiya ba ta son shiga motar dan dai kawai sun nace ne. Yana hango zuwan su gurin ya fito daga bayan motar ya buɗe gaban motar ya zauna. Gilashinsa ya gyara ya tamke fuskarsa ya yi dakacen haɗa jiki da ita. Ko da yake ai ita ce ta rungume shi. Yana da tausayi sosai musamman kan 'ya'ya mata. Shi ne dalili ma da ya sanya ya tsaya, amma da ya san wannan yarinyar ce mara kunya, babu abin da zai sanya ya tsaya ya ɓata lokacinsa. Hanyar biri daban ta mota daban. Suna shiga motar sanyin AC da ƙamshi ya baƙunce su. Uwani ce a farko sai Rashida, Wasila ta zama ƙarshe ƙarshen shiga motar. Sai ɗauke kai take yi ba ta so su haɗa ido da shi. Gashi sun zauna a side ɗaya tana kallon fuskar shi ta miro ya haɗe rai, sai ita ma ta haɗe nata ran. Ta yi ƙasa da kanta ita sam.
Wannan taimakon bai yi mata ba, saboda babban abin kunya ne guy ɗin nan ya je ya ga makwancinta. Duk da haka dai ba za ta bari su shiga ciki ba, a bakin titi za su sauka. Jin surutun na Rashida ya yi yawa, yana neman ya ƙara sa masa wata damuwar bayan wacce yake ciki. Sai ya sanya hannunsa ya kunna rediyon karatun Alƙur'ani ya soma tashi daga bakin Ahmad Suleiman. Duk da haka dai su Uwani ba su yi shiru ba, sai surutu suke suna ta zancen ɓarayin da suka tare su. Gyaran murya yayi sai suka yi shiru suna kallon sa. Wasila ta ɗan ja tsaki kaɗan, "Dan Allah ku yi wa mutane shiru. Idan mun je gida kwa yi magana. Haba da Allah." Shiru suka yi, ba su sake cewa komai ba, motar ta ci gaba da tafiya. A hankali ya ɗago idanunsa da ke sakaye da gilas yana ƙare mata kallo. Ko da wasa ba za ka ce ita yake kallo ba, saboda yadda yake wani basarwa. Yarinyar na da kyau sosai, sai dai bata da kunya ko kaɗan. Shi kuwa baya shiri da mara kunya marasa ganin girman na gaba da shi. Daidai bakin titin 'yan babura Wasila ta ce, "A ajiye mu a nan, ba sai ka shiga da mu ba, za mu ƙarasa da ƙafafunmu." Uwa ta ce, "Haba 'yan nan, ki bari mana ƙarasa da mu mana. Mutumin nan fa taimakon mu fa yake yi, kar ki katse masa hanzari." "Dan Allah Anty Wasila, ki bari a ƙarasa da mu." Rashida ta faɗi magana tana karyar da kai. Sai magiya take mata kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Garba, shiga da motar nan ka kai su har ƙofar gidansu. Kar ka dakata maganar ta." Ya ce, "An gama yallaɓai." Uwa ta ce, "Mun gode sosai, Allah ya yi albarka. Alhaji, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya raya zuri'a." Ya amsa da amin yana duba wayar shi. Wasila kam sai shan kunu take yi, sam bata so haka ba. Dan dai kawai sun fi ƙarfinta ne. Wani tsukakken layi suka shigo suka shiga, motar ta dinga jagwab jagwab tana cijewa. Ya ɗan gyara zaman shi yana duba yanayin unguwar. Kai da gani ka san unguwa ce ta marasa galihu. Gidaje ƙananu babu tsayin katanga, katangar arziki, ga kwatoci duk sun bi hanya babu kyan gani. Sam unguwar ba ta yi masa ba, bai shiga mamaki ba sai da ya ji muryar ta na faɗin, "Tsaya a nan, ga gidan nan ai." Ya bi gidan da kallo yana mamaki, wai sunan an gyara an sa ƙofa. Da lokacin buhu ne abin sai ya bashi mamaki. Dan ɗan adam ke rayuwa cikin wannan gidan ruɓaɓɓe. Lokacin damuna mutum na cike da fargaba da alhini kar ya rikito masa, amma su haka suke kwanciya hankalinsu kwance. Tausayi suka bashi, yanzu ya gane abin da ya sanya yarinyar fantsama harkar jagaliya, talauci masifa ne. Da alama kuma su kaɗai suke rayuwa a gidan. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ya hango ta tana buɗe gidan. Uwani da Rashida sai faman godiya suke masa. Ya buɗe wani guri a cikin motar, kuɗi ya ɗauko a ɗaure a kyaure ya miƙa ma Uwani. Ta karɓa hannu na rawa, gwiwa ƙasa ta zube tana godiya. Ya ce, "Tashi don Allah, kamar bai dace ba. Na yi niyya ne na baku, amma akwai 'yar shawarar da zan baku idan babu damuwa." Ta ce, "To Alhaji." Ya ce, "Ki hana ƙanwarki harkar jagaliya, sam bai dace da 'ya mace ba. Ni zan taimake ku, sannan idan kun samu mijin aure ku yi aure, ni zan ɗauki nauyin komai naku." Sai Uwani ta fashe da kuka tana faɗin, "Alhaji, labarinmu mai tsayi ne. Wasila kuma ba ƙanwata ba ce, babbar 'yata ce. Sai Rashida, su kaɗai na haifa, marayu ne, babansu ya mutu tun kafin su yi wayo haka. Sannan duk dangi sun guje mu saboda ba mu da shi, mu ne muke ciyar da kanmu. Kaga kuwa harkar jagaliya ai sana'a ce, ba zan iya hana ta ba tun da gashi ta rufa mana asiri." Ya yi shiru yana sauraron ta, tausayinta ya ji, ashe ita ce mahaifiyar yaran, shi ya ɗauka yayarsu ce. Ganinta tana kuka ya sanya ya ce, "Amma al'amarin akwai haɗari a ciki, tunda kun ɗauke shi a matsayin sana'a, Allah ya taimaka." Uwani ta amsa da amin tana sake godiyar kuɗin da ya ba su. Ahmad ya ba wa Garba umarnin tafiya. Garba ya ja motar suka bar wajen. Wasila kuwa ta jima da shiga gida, sai haushin tsayuwarsu su Uwani take yi a waje. Allah ya sa dai ba roƙonsa suka yi ba. Ta san halin masifar kwaɗayi da roƙo na mahaifiyar tata. Suna shiga cikin gida Wasila ta rufe su da masifa. "Haba Uwani, ni fa bana son karanta fi sabilillahi. Yanzu minti na nawa da shigowa cikin gidan nan, kuna can kuna maula da zub da mutunci. Dama tun da na ji shiru na ce to kun tsaya roƙo. Wanne irin rayuwa ce ban saka kaina ba a kanku, amma duk da haka sai kun watsa min ƙasa a ido. Idan kuka ce haka za ku dinga yi, to wallahi zan bar ku da halinku, ko na samu kuɗi in ɓoye kayana." "Haba 'yar nan, mutumin nan ya cancanci a tsaya a yi masa godiya, ba don komai ba sai don taimakon da ya yi mana. A wannan zamanin ba kowane mai kuɗi ne zai tsaya ya taimaki talaka ba. Yanzu idan da ba don ya zo gurin ba, da me kike tunanin zai faru tsakaninki da ɓarayin nan? Na san wallahi sai sun yi mana tas. Wannan budurcin naki da kike tattalawa su keta shi. Da wa gari ya waya, ai dole a tsaya a yi masa godiya. Ba abin da kike tunani ne ya tsayar da mu a gurinsa ba. Shi ne dai ya yi niyya ya ba mu kuɗi, kin gansu ma?"
Ta miƙa mata ɗaurarrun kuɗin da ke hannunta. Wani banzan kallo ta yi wa kuɗin kafin ta ce, yanda ya baku kuɗin to ku ajiye, ko lissafawa ban ce a yi ba. Ni ina da aƙida, idan ina son mutum a siyasance ina son sa, idan ba na son mutum ba na son sa. Don haka ban ga abin da kuɗinsa za su yi min ba, tunda dai ina da su. Uwani da Rashida suka saki baki suna kallon ta da mamaki, wannan kuɗin masu tarin yawa za su aje to a kan me? Ai su ba 'yan siyasa ba ne, kuma ai ba ita ya ba kuɗin ba, su ya ba, ballantana ta ce. Wasila ta ce, ko kuna so dai in yi muku bayani dalla-dalla akan mutumin nan, domin na ga kuɗinsa duk ya firgita ku. Uwani ta ce, to ai ke ce na ji kina wata magana, a wannan zamanin a yi maka kyautar kuɗi kamar gaskiya abin da kamar wahala. Uwani, wannan guy ɗin fa shi ne ɗan takarar gwamna a yanzu, da shi suke fafatawa da gwamna mai ci a yanzu, kuma duk kuɗin da kika ga na samu ta ɓangaren harkar siyasar nan to ta dalilinsa ne, dan a kan shi muke jagaliyar mu. Saboda haka duk ranar da mai girma gwamna ya san cewa ina ɓangare biyu a wannan harkar, to 'yan kuɗin da nake samu zai hana ni. Ɗazu fa cewa zai zauna da ni na faɗa masa dukkanin buƙatuna, sannan kuma ya sauke muƙamin wani ya ɗora ni a kai. Nan gaba kaɗan ina ganin zan zama a kusa-kusa a harkar, don haka ban ga amfanin da waɗannan 'yan kuɗin za su yi mana ba. Gobe insha Allahu kafin mu isa Government House zan kai masa kuɗinsa har gida, ba ma buƙata. Uwani ta ce, kuma fa haka ne maganar ki Wasila, duk ranar da gwamna ya gane baki da aƙida to kashinmu ya bushe, gwara ki tsaya a bigire guda, musamman yanzu su ne ludayinsu yake kan dawo, za mu kwashi romon dimokuraɗiyya, gwara mu tsaya da ƙafafunmu kafin ya sauka. Wasila ta ce, ashe kin gane abin da nake nufi, don haka ba ni kuɗin na ajiye su. Taimakon da ya yi mana kuwa shi ne ya yi niyya, 'yan kuɗinsa ba za su sanya ni na sauka daga aƙidata ba. Uwani ta miƙa mata kuɗin ba don ranta ya so ba, sai dan ba yadda za ta yi da 'yar tata. Tunda suka doso layin suke ganin cincirindon mutane, wasu na shiga wasu na fita. Ga ƙaton gate ɗin da ya zama security ga estate ɗin a buɗe. Jama'a sun ja dogon layi sai karɓar tallafi suke, layin mata daban na maza daban. Chamas ta ce, ƙawata, me yake faruwa ne? Na ga mutane sun ja layi. Wasila ta gyara niƙaf ɗin da ke sakaye da fuskarta ta ce, zai wuce kamfen yake domin yaudarar al'umma, amma dai bari mu tambayi wannan matar. Baiwa Allah, dan Allah me ake yi a nan gurin? Matar ta tsaya tana washe baki ta ce, tallafi mai girma gwamnanmu na gobe yake raba mana, mata 10,000 za mu, maza 20,000. Wasila ta ce, ke kin samu kenan? Cike da farin ciki matar ta ce, na samu mana, ga su nan ma na sa a cikin jakata. Zuwa zan yi na siyo gyaɗa buhu 2 mu dinga soyawa da yarana kafin mu ga abin da Allah zai yi. Wasila ta yi murmushi tana jan tsaki ta ce, kin san wani abu? Matar ta girgiza kai. Zan baki 20,000 yanzu, ki je ki watsa masa kuɗinsa ki ce ba kya so, kuɗinsa ba su isa su siyi ƙuri'arki ba, mulki kuma sai dai ya ga ana yi. Matar ta bi Wasila da kallon mamaki. Wasila ta ce, ko dai kuɗin da na faɗa miki sun yi miki kaɗan ne? To na ƙara miki 30 a kai, sun zama 50. Na san dai za su ishe ki ki ja jarin kowace sana'a. Matar ta ce, ba na son romon baka yarinya, in fara gani a ƙasa tukunna. Wasila ta zaro jakarta da ke rataye a kafaɗa, ta lissafa kuɗi 50,000 cif ta ce, kin gansu a hannuna? Kina aiwatar da aikin da na saka ki zan baki su. Laraba na ganin kuɗi dumus a hannun Wasila sai ta gigice ta ce, to yanzu yaya za a yi na shiga gurin nan? Akwai 'yan sanda sosai a gurin kuma suna ganin shige da ficen jama'a. Kana suna gane wanda ya fita da wanda ya shiga. Kuma kina ganin idan na aikata hakan ba za a yi min komai ba? Wasila ta ce, kar ki damu, kar ki damu malama, mu je tare. Za mu sanya ki a tsakiya, ba za su gane ki ba. Laraba ta ce, to ku mu je. Kai tsaye suka durfafi ƙofar shiga gurin. Jami'an tsaron da ke tsaye a gurin suka ce su tsaya. Wani abu suka kara a jikinsu, minti 2 suka ce su wuce ciki. Wasila da Chamas suka kama layi kamar gaske. Laraba kuwa ta miƙe hanya don isa inda yake tsaye. Tana zuwa ta watsa masa kuɗinsa a jikinsa da ƙarfi ta ce, ba ma so, ba ma yi, wa'innan 'yan kuɗin naka ba su isa su siyi ƙuri'ar mu ba. Ai sai gurin ya kaure da hayaniya. Garba da Hadi suka yo kan Laraba. Ahmad da ke tsaye cikin ɗumbin mamaki ya hana su dukanta. Su kansu police ɗin da ke tsaye a gurin sun yi mamakin matar, amma ya hana a taɓa ta, ko meye dalili? Oho.
Ya kalli Garba a natse ya ce, zo ka tsaya ka ci gaba da raba musu. Garba ya tsaya inda yake, shi kuma ya kalli Laraba da ke tsaye jikinta ya yi sanyi ƙalau ya ce, baiwar Allah, ban ce dole ki zaɓe ni a matsayin ɗan takararki ba. Wannan kuɗin da nake raba muku duk ƙarshen wata ina yi ne saboda Allah, ba da wata manufa ba. Ra'ayinki ne ki zaɓe ni
Ko ki zaɓi abokin gamayyata. Ni ba na san ba zan iya siyan 'yancin ki ba. Na fi so duk wanda zai zaɓe ni ya zaɓe ni saboda Allah da kishin kansa da kuma ƙasarsa. Laraba ta fashe da kuka tana faɗin, ka gafarce ni yallaɓai. Wallahi ba yin kaina ba ne, roman baka aka yi min. Wata yarinya ce yanzu ta yi min alƙawarin za ta bani 50,000 idan na aikata maka haka. Yanzu kuma waɗannan maganganu da ka yi min sun yi bala'in kashe min jiki, don girman Allah ka gafarce ni. Ahmad ya sauke ajiyar zuciya, shi sam bai ji zafin matar ba, saboda ya san irin su siyansa ake da 'yan kuɗi kaɗan, saboda an san shi talaka buƙatar shi kuɗi ko ta halin ƙaƙa ne. Zai iya siyar da 'yanci a kan sabulu ko omo ko sukari. Ya ce, yanzu za ki iya nuna min inda yarinyar take? Ta ce, ƙwarai kuwa yallaɓai, ai ga ta can ma ta kama layi. Ahmad ya goya hannunsa a baya suka miƙe dogon layin da ke jere da mata har suka isa inda Wasila suke. Ga ta nan yallaɓai. Laraba ta nuna Wasila da ke tsaye fuskarta da niƙaf. Zatinta kawai ya kalla ya gane ta. Ya ɗan tsira wa idanunta ido da ke cikin niƙaf. Ita ma ta saman ido take kallonsa suka haɗa ido da juna. Ya ɗan juya a natse ya kira police yana ƙarasowa ya ce, zura mata ankwa ka kai min ita cikin gida. Tamas ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a me muka yi? Baiwa Allah me ta yi miki zaki ce ita ce? Haka kawai dan sharri? Yallaɓai, wallahi ba ita bace. Hasali ma mu yanzu muka shigo gurin, kuma ai ba ita kaɗai ce mai niƙab ba a gurin. Ahmad ko sauraron ta bai yi ba ya bar gurin. Tamas ta dinga ihu tana zagin Laraba. Wasila ta dinga turjewa tana faɗin, me na yi muku? Wannan sharri ta yi mini. Ba ni bace wallahi. Police ɗin ya ce, wallahi idan baki yi shiru ba zan fizge wannan niƙab ɗin da ke fuskarki, in ya so kowa ya ganki, munafuka kawai. Jin abin da police ɗin ya ce ne sai ta daina turjewa saboda ba ta so ya cire mata niƙab jama'a su ganta. Akwai tozarci. Sai kawai ta hau fuffukar ƙarya da faɗin, ai gaskiya ɗaya ce, kuma wanda ya zalunci wani Allah yana gani. Haka kawai saboda rashin adalci za a sanya min ankwa sai ka ce ɓarauniya ko kuma wacce ta yi kisan kai, kuma a haka ake cewa za a yi mulki. Wannan ba adalci ba ne. Wallahi duk wanda ya shiga hurumina na bar shi da Allah. Ɗan sandan kuwa ya tasa ƙeyarta tana tafiya tana surutai da farfaɗar baƙaƙen maganganu masu harshen damo. Don wanda ake domin su ya sani, masu hankali ma a gurin sun gane da wanda take yi. Angiza ta cikin gate ɗin ya mayar da ƙofa ya rufe. Ta waiwaya bayanta babu kowa, har masu gadi duk suna waje. Gefen bencin masu gadi ta zauna gabanta na faɗuwa. Sai yanzu jikinta ya yi sanyi da al'amarin. Dole ta cire tsoro da shakku akan abin da zai faru. Ita da shi ta yi alƙawari ba zai taɓa samun nasara a kanta ba. Can ta hango shi ya fito daga wata iriyar ƙofa ta glass ya dirfafo inda take zaune. Gabanta ya dinga duka yana duka, musamman ganin yadda fuskarsa take haɗe tamkar hadarin da yake dab da zubar da ruwa. Ganin ya kusa isowa inda take ne ya sanya ta yi maza ta yi ƙasa da kanta. Gani ta ya ƙara wani kwarjini da kamala. Addu'ar neman rinjaye ta soma, sai dai duk wacce ta ɗauka sai ta suɓuce ta kamo wata. Ita ma ta suɓuce, duk sakamakon tsayuwar shi a kanta. Ga masifar ƙamshin shi ya rikirkita mata lissafi. Cire wannan baƙin abin na fuskar ki, ya faɗa cikin wata iriyar murya. Ta ɗago kanta tana kallon shi, kamar yaya na cire? Kafin ta ƙarasa ya fusge niƙab ɗin ya jefar. Ta yi saurin kau da kanta gefe. Hannu ya miƙa ya yi kamar zai juyo da fuskarta, sai ya fasa ya ce, juyo ki kalle ni, ina son mu yi magana da ke. Sai da ta daidaita numfashinta da kuma nutsuwarta tukunna ta juyo tana kallon shi. Sun kai kimanin minti 3 suna kallon juna kafin ta ɗauke kanta tana wani yamutse fuska. Gyaran murya ya yi a
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribing a tashar aminiyarku, taku har kullum Maman.